Ta bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin gajiyar darajar da Allah ya yi mana. Na tsaya gaban iyayen maza da mata domin gabatar da takaitaccen bayani game da abin da ya shafe mu mu marayu. Mun sani kowa akwai irin jarabawan da Allah ya yi mishi. Mu Allah ya jarabce mu da rashin iyaye. Hakan ya sa muke fuskantar ƙalubale iri-iri, wanda duk yadda muka ƙoƙarin yin bayani za a ji mu, amma ba za a fahimta ba kamar yadda muka fahimta, saboda mutum bai shiga halin maraici ba kamar yadda muka shiga. Rashin iyaye yana sa marayu mu fuskanci ƙalubale masu yawa, wanda haka yakan jawo mana tangarɗa a rayuwarmu. Saboda rashin samun tarbiyya, abinci, tufafi, gurin zama, nagartaccen ilimin addini da na boko. Abinci yana kasancewa abu ne wanda aka fi buƙatuwarsa kullum sau uku ko ƙasa da haka, amma a samu sau ɗaya yakan gagara a gurin marayu. Saboda babu wani tsayayyen namijin da yake kulawa da cin. Hakan ya sa ba ma samun isasshen abincin da zai gina mana jiki kamar wanda suke da iyaye maza. Maraicin na hana mu samun ababen more rayuwa wanda iyaye suke siya ma 'ya'yansu, kamar su indomi, bobo, biskit, lemu, ayaba, abarba, naman kaza da sauransu. Waɗannan abubuwan da na zayyana wani zai gani ba komai ba ne a gurin shi, amma a gurin mu abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Tufafi yakan yanke ma marayu har ya kasance ana sa kaya yagaggu sabida rashin hali. Hakan ya sa muke sanya tufafi wanda ya samu, ba wanda ranmu yake so a wajen bikin sallah ko abin da ya danganta haka. Gida, wajen kwana yakan gagara a gurin marayu sabida wasu sun gaji gidaje, amma za ka samu babu gyara. Wasu suna zubar ruwa, wasu kwanuka ya ɗaga, wasu kuwa iyayen sun rasu sun bar su a gidan haya, ba sa iya biya sabida rashin mataimaka, sabida ba mu da wanda zai yi mana. Hakan yakan sa mu rayuwa a cikin ƙunci da rashin walwala. Ya Allah, ka ƙara mana mu marayu haƙuri da yawan masu kula da mu. Amin.
Assalamu alaikum. My name is Khadija Aliyu. I am in primary one. Tarbiyya idan aka rasa mahaifi, tarbiyya yakan ƙwace don iyaye mata suna da rauni. Har ta kai an samu matsalar da zai kawo lalacewan tarbiyyar marayu, kamar shaye-shaye, sata, zinace-zinace da makamantansu. Saboda rashin uba wanda yake taimakawa wajen tarbiyya. Ilimi a wajen mu marayu yana samun tangarɗa da zarar mun rasa mahaifi. Domin hidimar karatunmu da ɗawainiyarmu yana gun uba ne, uwa taimakawa kawai take. Idan ta rasa mataimaki, to za a samu matsalar da zai kawo rushewar rayuwar. Waɗannan na daga cikin dalilan da ya sa marayu muke buƙatar samun nagartaccen ilimi domin mu taimaki kanmu, iyayenmu mata da sauran al'umma gabaki ɗaya. Daga ƙarshe, muna fatan alkhairi ga masu ba da gudunmawa domin tafiyar da wannan makaranta. Cikakkiyar godiya ga shugaban makaranta, Darakto Malam Usman Yahaya Idris, da sauran malamanmu. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Amin.